Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Rahhaj's DIY. A yau zan koya muku yadda ake haɗa shu'umar humra ne kamar yadda kuka gani a jikin sunan bidiyon. Wannan turare ana kiransa da shu'umar humra ne saboda irin yanayin haɗin da ake yi masa. Turare ne mai ƙarfi da kuma ƙanshin gaske. Kuke gani ko kuma oud ko wani garin turare wanda aka ainihin yadda da shi ake kuma so. Za a fara da zubawa a cikin ƙwarya kamar yadda ake gani yanzu. To yanzu abu na gaba da za mu yi shi ne sai mu nemi ruwan turarenmu. Ruwan turare kamar yadda na sha faɗa kala-kala ne, ya danganta da wanda mutum yake so ya amfani da. Za a ɗibi ruwan turaren sai a sa ɗan kaɗan sai a dinga juyawa. Ba a so ya zamana ya yi ruwa, ba kuma a so ya yi tauri sosai. So zan dinga yi ina ƙarawa har ya zamana na samu iya daidai kaurin da nake so. Kar ku manta wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar Rahhaj's DIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau idan ba ku danna subscribe ba, ku danna subscribe. Subscribe kyauta ne, ba wani kuɗi ake biya ba. Hakan ne zai ba ku daman samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. Yana da kyau ku danna like idan ba ku riga da kun danna ba. Hakan yana ƙara min ƙarfin gwiwa kuma yana taimakawa wajen wasu da ba su ga bidiyon ba, su ma bidiyon ya samu isa gare su, don su ma su gani kuma su amfana. Wannan abin da nake ina ƙoƙarin na ainihin manne garin sandal ɗin nan da na haɗe ne da turare. Ina so in manne shi da jikin ƙwaryar yanda zai zamana ko da an ɗaga ƙwaryar ba za ta ainihin zubo ba. Shi ne kuka ga nake yi da cokali. Idan na ga ruwan turaren ya ɗan yi kauri kaɗan, yanda idan na ɗaga ƙwaryar tana zubewa, sai na kuma ɗan ƙarawa kaɗan, na kuma ainihin daddanna ta yanda zai manne a jikin ƙwaryar. To yanzu ga shi ainihin mun gama, ga kuma kun ga garin turaren namu yanda ya riga da ya manne a jikin ƙwaryar, ko da an juya kun ga baya zubewa, mun manna shi da jikin ƙwaryar. Yanzu abin da za mu yi shi ne sai a nemi kasko. In aka nemi kasko wanda ake yin turare da shi, sai kuma a nemi gawayi irin wanda ake yin turare da shi. Ana iya amfani da irin wannan gawayin, ana kuma iya amfani da coal. Kowane gawayi dai ya zamana ya miki, amma ba a so ya zamana ya yi ƙauri irin ƙaurin nan da za ki ji wani turaren wutan yana yi. So yana da kyau a yi amfani da irin wannan idan an samu, shi ne zai fi yanda zai fidda ainihin ƙanshin turaren, ba wai ƙauri zai zamana yana yi na hayaƙi ba. To bayan an riga an samu coal an kuma kunna wuta yayi, abu na gaba shi ne sai a nemi turaren sandal. Turaren sandal ɗin da za a yi amfani da, za a yi amfani da wanda aka riga aka haɗa turaren wuta da shi ne. Wannan kun ga sandal flakes ne wanda ga shi nan Turare ne na sandal, an riga an haɗa turare da shi, sai kuma a ainihin sa turaren a kan wannan gawayi yanda zai ba da hayaƙi, sai kuma a samu ƙwaryar da aka riga da aka manna wannan garin turare a jiki sai a kife. Wannan abin da muke yi, muna so ainihin wannan garin turare da muka riga da muka manne jikin ƙwarya ya zamana ya turara ya kuma gasu da wannan tururin turare da muke haɗawa. Kar ku manta, wannan bidiyon yana zuwa muku daga tashar HDIY ne da yake kan YouTube. Yana da kyau ku danna subscribe idan ba ku riga kun danna ba, sannan kuma ku danna ƙararrawar da take kusa da gun. Hakan ne zai ba ku damar samun sababbin videos ɗina da zarar na ɗaura su. Yana da kyau idan ba ku danna like ba, ku danna like in dai kun ji daɗin bidiyon nan kuma kun ƙaru da shi. Hakan zai ƙara min ƙarfin gwiwa ni ma wajen ƙara kawo muku wasu sababbin videos ɗin a nan gaba, kuma zai taimaka wajen bidiyon ya isa zuwa ga sauran 'yan uwa su ma su gani kuma su amfana. Yanzu ina kuma ƙara ainihin turaren wutan ne, wancan na farko da na sa ya ƙone, so ina so in kuma saka wani turare inda zan ci gaba da ainihin gasa wannan sandal ɗin nawa da yake cikin ƙwarya. Haka za a bar wannan ainihin turare ya ci gaba da ainihin ƙonewa. Za a iya ta zubawa ana ainihin kifewa yanda za a tabbatar cewa wannan turare da yake jiki ya ainihin gasu ya kuma ƙone. Ya danganta da yawan da za a haɗa. Idan ba wani da yawa za a haɗa ba, kamar wannan nawa, in aka yi sau biyu ko sau uku ya wadatar, amma a tabbatar ya ainihin gasu ya kuma sha wannan hayaƙin turare sosai yanda ya kamata. To kamar yadda kuke gani yanzu ga shi ainihin na ainihin gasa turare na, kun ga yanda ya kalarsa ma ya fara canjawa, alamar ya gasu. So yanzu abu na gaba shine sai a ainihin ci gaba da haɗa turaren, amma kafin sannan zan ainihin ajiye turare na a gefe da ainihin wannan sandal ɗin, zan kife shi ya kuma ci gaba da yi kafin na haɗa sauran turarukan nawa. So yanzu abin da za mu yi shine sai a ɗauki kwalban da za a haɗa ainihin wannan humra a ciki, sai kuma a nemi ruwan turaren da za a yi amfani da sai a zuba. Na dai sha faɗa ruwan turare kala-kala ne, so ya danganta da wanda za a yi amfani da. To yanzu bayan mun ainihin zuba ruwan turaren mu a cikin kwalba, abu na gaba sai mu ɗauko wannan garin turare da muka riga muka gasa, shi ma sai mu zuba shi a cikin wannan kwalba. Ina wannan dabarar ne yanda idan na tashi zubawa ba zai ainihin zube ba, tunda kun san bakin kwalbar turaren ba shi da faɗi sosai. Idan na ce zan yi amfani da cokali wajen zubawa zai ainihin iya rinƙa zubewa a ƙasa. So zan yi amfani da takardar nan wajen ainihin zubawa ba tare da ya zube ba. Ga wanda suke so su kuma ƙwarewa akan yadda ake haɗa kalolin turaruka kala-kala, kuna iya min magana ta WhatsApp domin in saka ku ajinmu na koyon turaruka. Muna da ajin koyon turaruka, muna da ajin koyon gyaran jiki, akwai ajin koyon spices, akwai training da muke yi a WhatsApp kala-kala, akwai basic, akwai master class duka da muke na koyon turarukan nan da gyaran jiki. So idan akwai wanda suke da sha'awa suna iya min magana domin su ma su kasance a ciki. To yanzu bayan mun ainihin zuba wannan garin turaren namu, abu na gaba sai kuma mu zuba madarorin turarukanmu.
Madorin turaruka kamar yadda na sha faɗa, ƙanshi ƙanshi ne, kala kala ne, ya danganta da wanda ake haɗawa. Ajinmu na koyar da turaruka na yi bayanin yadda ake ainihin samun turare masu ƙanshi, bambancin su da yadda ake ainihin ganewa a kuma haɗa masu ƙanshi kala kala. Wanda ba su ciki yana da kyau ku mun magana domin ku kasance a cikin wannan ajin namu don kuma ku san sirrin amfani da madorin turare, yanda turarukan ku za su dinga ba da ƙanshi na musamman. To kafin mu ci gaba, bari in ɗan nuna muku wasu daga cikin kayayyaki na. Yana da kyau a leƙo shagon sayan birika, ga su nan, ga kuma key holders nan da nake saidawa. Wa'innan birika kun gan su na yayi ne, sababbin design ne, ba irin birika ba ne gama gari, domin wa'innan na musamman ne. Ana iya sa suna a jiki, duk wanda yake da buƙata ya ga mana akwai sunansa a kai, kamar da kuke gani za a iya sa masa suna. Wannan birika za ka iya amfani da shi, za kuma ku iya yin na biki, na gifts, na gudunmawa, duk dai abin da ake so, ko birthday, ko budurwa ta ba saurayinta, ko saurayi ya ba budurwarsa, duk dai yanda kuke so. Ga key holders nan kala-kala, duk kalar da ake so akwai, duk design ɗin da ake so akwai, kuma duk sunan da ake da buƙata a ɗora a kai za a samu insha Allah. Yauwa, to abu na gaba yanzu da za mu yi shi ne, tunda mun riga da mun zuba turarukan mu, sai sirrinmu na gaba, wanda shi ne ɗaya daga cikin abin da yake ƙara sa ma wannan turare amsa sunansa, ya zamana idan aka yi amfani da shi za a dinga jin yana fidda wani ƙanshi na musamman. Shi ne wannan sandal ɗin da muka yi amfani da wajen turare-turaren. Ba za wai a bar shi haka ba ne, za a ɗauki wannan sandal ɗin da zafinsa sai kuma a sa shi cikin wannan ruwan turare. Kamar yadda kuke gani, gashi yana fitar da tururi. Wannan tururin zai taimaka wajen ba da wani irin ƙanshi na musamman, sai dai wanda ya gwada ya kuma gani zai gane abin da nake nufi. Ban sani ba ko kuna gani, gashi daga nan za ku ga wani irin tururi ne yake fita. Wannan tururin wani irin ƙanshi da yake badawa daga ainihin wannan turare. Yanzu abin da za mu yi sai abu na ƙarshe shine sai mu zuba ragowar ruwan turarenmu, sai kuma mu rufe, sai mu ainihin jijjiga. In aka rufe aka jijjiga, za a ajiye ne a bar shi ya ci gaba da tsumuwa, ba za a iya amfani da shi a lokacin ba. Wannan turaren yana da kyau a bar shi ya tsumu kamar misalin aƙalla sati 2, amma idan so samu ne yana da kyau a bar shi har na wata guda. Ko da yaushe ya zamana ana ɗan jijjigawa bayan kwana 2, sai a kuma maidawa a bar shi ya ci gaba da tsumuwa. Yana da kyau idan za a aje turare ya tsumu a dinga ajiyewa a cikin durowa ko kuma kabad ko wani guri inda yake da duhu, inda zai zamana yana tsumuwa yanda ya kamata. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu, ana da fatan an gani kuma an ƙaru, kuma za a dangwala mana like, sannan kuma za a bibiye mu a bidiyon mu na gaba domin ganin wani sabon bidiyon.